Tunda Allah ce hunna ummul kitab, so muhkamat su ne ummul kitab. Malamai suka ce an ce hunna ya nuna suna da yawa, amma da aka zo ummul kitab ba a ce ba ummahatul kitab. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Tunda dai suna da yawa da sai a ce hunna ummahatul kitab. Ina fatan kun fahimta. To amma me yasa aka ce hunna sai aka ce ummul kitab? Kaga hunna mubtada, ummul kitab khabar dinsa. Ma'ana saboda yawan su ne idan ka hada su su duka suka zama ummu din, ba kowace ce a ita ɗaya ba ta zama ummu, sai in sun haɗu su duka ne suka zama mai ummu. Allah ya ce waje ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Waja'alna ibna Maryama, mun sanya ɗanna na Maryamu shine Annabi Isa, wa ummuhu da mahaifiyarsa, sai ce me? Aya. Me yasa bai ce ba ayataini tunda su biyu ne? Ina jin ba ku gane ba. Ma'ana an ce na ɗanna na Maryamu da kuma ita na Maryamu din su biyun, waja'alna ibna Maryama ba ɗaya ba kenan, wa ummuhu biyu, sai aka ce me? Aya. Su biyun mun sa su zama aya, a madadin a ce su biyun mun sa su zanto ayoyi biyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan kasantuwar Annabi Isa shi kadai ba a nan ayar take ba, samuwar na Maryamu din ita kadai ba a nan ayar take ba. Inda ayar take da shi ya ciru daga jikinta, aka fitar da shi daga jikinta ba tare da ɗa namiji ya sarar da ita ba, a nan ayar take. Ina fata an fahimta. To kaga su ma ummul kitab in ka hada su su duka, wato ainihin a nan ne suka zanto wato ummul kitab din, amma guda ɗaya bata zama ummul kitab ba. Kuma ummul kitab yana nufin mu'zamul kitab, mafi yawa, su suka fi yawa. Ana nufin aktharul kitab, mafi rinjaye, yana nufin ghalibul kitab. A cikin Alqur'ani mai girma muhkamat su suka fi yawa sama da mutashabihat, su suka fi yawa matuƙa ƙwarai.